Wani ya kunna connecting da Allah.
Kauce, kauce.
Da Allah kowa ya koma ya je ya hau layi, ba wai sai an bi bayan doki ba. A koma a hau layi, kowa zai koma ya hau layi.
Yana can da an dora shi a mashin.
Kai ku ɗan yi sauri na gate ɗin nan da Allah.
Yes, ce. Wallahi ba wani caji.
Kalli bayan ka, bayan ka, mota.
Yan uwa, mu je, mu je, mu je don Allah. Yan
Wallahi ba su ba mu mashin ɗin ba. Kuma a yadda suke so ya kamata a ce mana mashin hannu.
Waye ba da takin?
Sau.
Ku shiga layi, kun yawa kan titi, ku shiga layi kuma.
Na Mai Diwani Group kenan Kaduna.
Mai Diwani Group Kaduna.
Eh.
Assalamu
Nan jama'an shi ne kawai nan.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya jama'an shi ne.
Wannan ne. Wallahi. Wani mai diwani. Mutane ga su nan ba iya. Eh? Yanzu haka ga nan da an samu na zagayo na wannan ginin jari. Ga wannan saman gado yanzu haka. Duk sun tattara ko ina, amma zan gangara ko ina. Kun ji su ko? Wai ina saman gada wani. Kai. Mai diwani. Gaskiya ne. To wannan mutum dubu nawa ne?
Ba ga komai ba ma nan.
Allah.
Ai Allah ya kai mu gobe.
Eh?
Ko jibi, Allah ya kai mu jibi.
Okay.
Ba a zo ba.
Ok, yi za a yi da gobe da jibi?
Eh.
Ma dai ba za mu ƙara rally ba, wanne kawai ranar rally.
Da Allah, amma ba ku zagaye ba ko?
Yau ne kawai muka yi zagaye.
Akwai gobe, akwai jibi. Ina za a yi? Ko ku haka dai za a yi ta zagayawa?
No, mu muna nan a Capital School.
Capital School.
Ga mai diwanin nan yana zuwa kan doki, za a gan shi.
Eh? Mai diwani. Wai gudu ma ake amma da Allah. Ni ma bata gama gani ba. Lafiya lau. Za ku bari mai diwanin ya zo saman doki? Zaga za ku yi. Yo, ai yana daɗin kallo ta inda ka zo nan.
Ga can wajen farar tutar can.
Ok, shi ne can. Na gode.
Ba wahalar da mutane ba.
Abin ya burge ni.
Bayan ka kalla ka gane za ka gani an ka uniform gaba ɗaya.
Na so a ce Malam Abdullahi ya hayo nan wallahi. Mai layin Facebook shi yake layi.
Wato shi kaɗai ne saman doki ma gaba ɗaya.
Shi ne sarki.
Sarki ke.
Ya kamata sai da gudu da shi.
Kaji?
Babban mutum.
Ashe babban mutum ne.
Jagoran muke can.
Gaskiya ne. A mutumin kirki ne gaskiya. Ya ai ruwa iska shi buɗe wani. Wai ya yi amfani ne yake.
Chocolate daga wake dai. Zuwa da dawa dai chocolate ta.
Ya sunan masaukin nan?
Kai, fire service, fire service, ku buɗe ya yanke, ya yanke.
Wancan da suna da wayo su juya a nan kawai. Wallahi da su juya a nan kawai.
Za su karya doka.
Kaga an hana su ba, an hana su.
Kaga yadda ya kyau, yadda gaba baya shi kaɗai ne tsakiya. Kan doki sai abu ya yi kyau wallahi.
Malam,
Mu je.
Ai sun gama. Yake masaukin gaba ɗaya yana kun yi waya da sai na kunne. To ake. Okay. Okay.
Yau to ba hankali.
Tsaya, tsaya, tsaya. Mu je kawai.
Baba, baba. Allah ka riƙe wannan da kyau. Don Ai matsa mai motar nan ya wuce.
Hankali, hankali. Cewa da su gudu kuke yi, ba wanda ya sa ku. Ku daina gudu mana, ku daina gudu, suna bayan ku da yawa ma. Wallah.
Daga nan bari na
Abin da nake so mai magana kenan gurin kura ne.
Allah la ilaha illallah. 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 Allah.
Don zatin Allah idan madara ta.
Wanda ya miƙe don zatin Allah, a yi ladabi, a yi ladabi don Allah da Annabi.
أنصتوا رحمكم الله. Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Tsira da aminci Allah tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yarda Allah tabbata ga cikamakon walita Maulan Shehu Tijani Abul Abbasi da 'yan uwansa waliyai duka. Yarda Allah tabbata ga cikamakon martabobi, cikamakon arifai, baban arifai duka, shine Maulan Shehu Ibrahim Kawai. Allah ya yadda a gare shi, yadda Allah tabbata ga duk almajiransa, shehunanmu na Allah waɗanda suka gabata, Allah ya rahamshe su ya ba mu albarkarsu, da waɗanda suke nan Allah ya ja mana da kwanansu ya ba mu albarkarsu, da ahalul faizati mai diwani guru kusumul makasum, yan faila wanda suka fara tun daga immi haƙun awwalu suka je wala na fana'atu, manyanmu da yaranmu, mazajenmu da matanmu, iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu duk gabaki ɗaya, mun gode Allah. Muna gaisuwa ga shugabanninmu na gari, tun daga sarkin gari Alhaji Abdulmumini Kabiru Usman Wali, ɗan waliyai, ɗan faila, ɗan 'yan faila duka baki ɗaya. Da Usman na Gogo kowa ya san shi cikin soyayyarsa da Shehu radiyallahu ta'ala anhu, haka 'ya'yansa, haka sarkin da ya zama bayansa, Sarki Muhammadu Kabiru. Ya yi wani zama da Shehu Shehu ɗan Shehu Alhaji, muna tare, irin hirar da ya mana, Allah ya san irin sakin jikin da ya yi da farin ciki, kwanciya ya akan karagan ma yana ba da labari. Mun gode Allah. Muna gaida shugabanmu mai gari, mai masaukin baki, shi ma gwamnan gari, Allah ya taya riko duk gaba ɗaya, da shehunanmu na gari da kalifofinmu na gari duk gabaki ɗaya. Sannan shugabanmu na Majma'ul Ahbabi ɗin wanda suke tara wannan maulidi, Allah ya saka musu daga alheri, Shehu Tijan ɗan Shehu Sani Awwal, wanda ya cancanta, ya cancanta, ya cancanta, da mataimakansa duk gabaki ɗaya. Sai shugabanmu na ƙasa gabaki ɗaya, kalifanmu Shehu Muhammadu Sanusi na biyu, sarkin Kano, Allah ija da kwana ya ƙara lafiya. Sai duk shehunanmu na ƙasa kowanne da sunansa, da kalifofinmu na ƙasa duk gabaki ɗaya, da dukkan 'yan faila na ƙasa, da duk musulmi da kowa da kowa na ƙasa duk gabaki ɗaya.
Mun gode Allah, ga mu 2026, hijira kuma 1447 da muke ta murnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 1500 da haihuwa. Wannan alheri ne babba. Sannan kuma ga watan Rajab ya kama, watan da muke godiya ga Allah, muke tuna mazan jiya, muke tuna ma'abocin faila Shehu Ibrahim Kaulaha, wanda ya zo mana da ilimi da wayewa da son Allah da son manzon Allah da son yan uwantaka da haɗin kai duk baki ɗaya. Wannan kowa ya yi mashaida. Hasalar ta'arufu wa ta'alufu wa tazawuru baina ahbabin zawi irfaqi rada'u libana wifaqi. Dukkan mu mun sha nono ɗaya, 'yan faila na kowane gari ka sauka duk baki ɗaya. To mun gode Allah, ga mu a gari mai girma, salisatul buldanu haya kashina makarru ja'farin biha sana. Ilyasu qad ballaga li min kashina bai'ata man qad ujizu min as-sina وجاءني من كشنا الأمير عثمان والقضاة والوزير، وفد كبير نسأل الإله أن يرزقوا كرامة. لقيت أحمد الباكوري وشيخ الجوسهاتي كالمذكوري. Mun gode Allah, mun gode Allah. Ulaika aba'i, wa'annan su ne iyayenmu jama'a. Mun gode Allah, Allah ya dora ma hanyar su, ya tafiyar da mu akan hanyar su. Muna san su, muna aikata aikin su, muna tafiya akan tafarkin su, muna son ƙasar mu, muna son ƙasar mu ta ci gaba wajen ilimi da noma da nema da kowa. Kuma Allah ya shaida mana wannan, annabi ya shaida mana, duk ƙasa ta shaida mana wannan duk gabaki ɗaya. Ahlul Faidatu Mai Diwani Group daga 0 digiri suka fara duk gabaki ɗaya. Albarkan manzon Allah sun ja dogon zango, wata rana sai sun kai biliyan uba. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode Allah, mun haɗu wannan gari dan zatin Allah, mun haɗu a cikin ayyamun rabbi, muna zikiranmu da karatuttuka, mun yi saukoki ba adadi, zikirai ba adadi, da dukkanin soyayya da ƙara zumunci. Mu muke girkin mu, mun ci da komai. Allah ya san abin da muka kashe. In ana so a san me muka kashe, a tambayi kasuwa, a tambayi kasuwar Katsina, idan za ta gaya mutane abin da muka kashe duka baki ɗaya, tun daga kasuwar dabbobi har kuma kasuwar barantai da shimfiɗoɗi da kayan awo da kayan gwari da kayan waye, duka baki ɗaya. Domin gode Allah, Allah ya kawo mana ragowar lafiya. Duk ma masu halartar maulidi na ƙasa da na waje, Allah ya kawo su lafiya, Allah ya sa a yi taro lafiya, a tashi lafiya, kowa ya koma gida lafiya. Allah ya ba wannan ƙasa ta Katsina lafiya da arewacin Nijeriya duka, da Nijeriya duka, da Afirka duka, da duniya duka. Allah ya ba mu lafiya da azaman arziki da arziki da buɗi da ci gaba, albarkar manzon Allah, albarkar wannan bishara da waliyai suka yi mana. Shehu Tijjani Abul Abbas ya ce Shehu Ibrahim radiyallahu anhu sonami ne na albarka, sonami ne na arziki, sonami ne na abtati faidatu, sonami ne na fatahi, rijalul fatihi, wa'inda suka samu fatahi mutlaki da dukkan girmama su a zamanin Shehu Tijjani mutum 10 ne, sunayensu suna nan a rubuce. Amma tati faidatun zamanin faila kuwa ba adadi, ba adadi. Shehu suka yi Rujal Ayyashi ya ce Shehu Tijjani Abul Abbasi magajin manzon Allah ne, ya rasu ya bar sahabbai 120,000 da 24,000. Abu Zur'atar Razi ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi da ya rasu ya bari 120,000 da 24,000. Mun gode Allah. Amma Gausi almajirin Shehu Tijjani, mu'jizan manzon Allah, karama Shehu Tijjani, jaridar Misira 1975 ta ce Shehu ya ban mutum miliyan 30, kuma dukkan su maftuhai ne.
Wannan Nigeria kenan kawai duk gaba ɗaya. To mun gode Allah. Wannan fa a 1975 aka faɗa. To ina yanzu kuma? Ina yanzu? Wa'yancan sun haifi wa'yanda suka, su ma wa'yanda suka haifa sun haifi jikoki, har sun haifo Ahlul Faidati mai diwani guro. Allah zai sa musu albarka Annabi Nuhu da arzikin Annabi Ibrahim da ma'arifarsa da komai da sarauta Annabi Sulaimanu da komai, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alkawarin nan da Gausi yayi sai ta kai ga kiyama, sai ta kai. Ba abin da zai kara mata sai buɗi da alkhairi da zaman lafiya da arziki da ilimi da komai duk gaba ki ɗaya. Duk wanda zai ce Ahlul Faidati ba sa ilimi ko ba sa horo a ilimi, ƙarya yake. Duk gaba ki ɗaya ba mu da wani abu sai ilimin ba, amma kuma ba ilimi na daƙiƙanci ba, ilimi na wayewa, ilimi na ci gaba. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana sai an ga Ahlul Faidati a duniyar wata da ko ina, yadda aka gansu a Bahamutu da Hahutu ko duka baki da albarkan manzo Allah sallallahu. Ayi ƙoƙari, ayi ƙoƙari, ayi nishadi, amma a bar wasa, amma ayi nishadi, a ji daɗi. Muna da Allah, muna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da Shehu Tijani Abul Abbas, muna da Gausi Shehu Ibrahim, muna da masoyansu na sama da na ƙasa. A yi taku ɗaiɗai, amma na ilimi da kuɗi, duk masu kuɗin nan na faila da suka shige, Allah ya dawo mana da su a cikinmu. Duk shehun nan na faila da suka shige, Allah ya dawo mana da su a cikinmu. Duk sarakunan nan na faila da suka shige, Allah ya dawo mana da su a cikinmu. Kuma Allah ya ba mu albarka waɗanda suke tare da mu duk gabaki ɗaya. Kowa Allah ya saka mata da alkhairi. Kun yi ƙoƙari, kun yi ƙoƙari. Duk abubuwanku da muka tara ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau. Kun yi ƙoƙari, mun gode Allah. Shanunmu da muka yanka, in aka haɗa da na yanzu uku, ga raƙuminmu guda ɗaya. Mun gode Allah. Gausi Shehu Ibrahim a 1989 ya yanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shanu 70 da wajen huɗu a 1989. Amma mu yanzu Ahlul Bayt mun yanka uku, muna ganin kawai ba kamar mu. To amma dai sana, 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 tunda a Katsina muke, sana, sana, insha Allah. Ina so duk mu ƙara tajdidi na Islama da imaninmu da ihsaninmu da duniyarmu da lahiranmu da hadaranmu duk gaba ɗaya. Tunda mun zo Katsina, yanda Shehu yawa sahabbansa na Katsina cewa shaida sun farka daga bacci, to Allah ya sa dukkan mu farka daga bacci. Mu farka daga baccin gafala, mu farka daga baccin lalaci, mu farka daga baccin sakaci, mu kama neman arziki, nema da noma da kiwo da duk, mu kama karatu na wayewa da kere-kere fasaha da kere-kere duk gabaki da albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna tare da Allah, muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna tare da Shehu Tijjani Abul Abbas, muna tare da Gausi, ba mu rasa komai ba. Mun gode wa masu tsaro da suka taimaka mana, suke taimaka mana a kullum, da duk masu tsaro kuma na unguwa da muke tare da su, da 'yan muraƙaba da muke tare da su. Allah ya sa ku zama 'yan mushahada, ku zama arifai nan gaba duk gabaki ɗaya, da iyayenmu duk da suke taimakon mu duk gaba ɗaya. Allah ya ba su lafiya, mara lafiya Allah ya ba mu lafiya duk gaba ɗaya, masu lafiya Allah ya ƙara mana duk gabaki ɗaya. Allah ya ƙara madadi, Allah ya ƙara madadi, Allah ya ƙara madadi. Allah ya saka iyayenmu da alkhairi, da shehunanmu da malumanmu duk gaba ɗaya, da mataimakanmu duk gaba ɗaya. Allah ya saka kowa da alheri. Faidatan
ثم فايدتان.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين. A buɗa da tije hanya, a buɗa da tije hanya.